Shi suka sani. To, shugaban kasa ya yi abubuwa masu yawa wanda ya kamata a ce al'umma talakawa sun sani. Mun zo nan ne domin mu rarrashi al'umma, mu ba su haƙuri, kuma mu musu wasu bayanai masu mahimmanci. Lallai duk wani mai hankali ya san ana cikin matsala da matsi na rayuwa, amma an ɗauko hanyar gyara. Shugaban kasa ya ɗauko hanyar gyara. Gyaran nan ba zai samu ba sai mun yi haƙuri, mun kwantar da zuciyarmu, mun yi addu'a cikin wannan gyara zai samu. Duk wani mai hankali, abin da nake maimaitawa, ya san ana cikin matsala, amma wannan matsala an ɗau hanyar gyara. Misali, kamar mutumin da ya karye a kafa ne, ba yanda za a yi kace za ka ɗaura shi yau kuma ya warke a yau. Al'ummarmu da dama sun samu matsaloli, gwamnati ta baya ta takura, an samu matsaloli, amma yanzu an ɗau hanyar gyara. Wannan muke so al'umma su fahimta. A da shekarun baya da suka wuce 20 zuwa 30, kowa ya san ana walwala. To, me ya kawo wannan walwalar? Shine gwamnatin local government. Ka san ciyaman ɗinka, ka san kansilanka. Za ka ga kansila zai zo ya maka shuka-shuka, zai gyara maka hanya, zai gyara maka kwalbati, in makaranta ta lalace zai gaya wa ciyaman a zo a gyara. Amma daga baya sai zama to shi ma ciyaman da kansa sako baya zuwa masa. Shugaban kasa ya ce a dawo da wannan tsarin. Kowace local government a ba ta 'yancinta, a ba ta haƙƙinta, ta yi wa talakawanta aiki. Saboda mutumin da yake local government bai san yadda zai je fadar shugaban kasa ya kai korafi ba, bai san yadda zai je gidan gwamnatin jiha ya kai korafi ba, amma ya san hanyar sakatariya ta local government, ya san hanyar inda kansila na shi yake. Sai shugaban kasa ya ce duk wani shugaban karamar hukuma a miƙa masa kuɗinsa hannu da hannu, ya je ya yi wa talaka. Duk wani kansila a miƙa masa kuɗinsa hannu da hannu, inda ake buƙatar ruwa a gyara, inda ake buƙatar gyaran makaranta a gyara, inda ake neman agaji na gaggawa a bada agaji. Wannan yasa muka zo domin mu faɗa wa al'umma. Hallo, a nan an san yawanci arewa muna da matsaloli na tsaro. Matsaloli na tsaron nan ya ɗauko asali ne ta hanyar makiyaya da kuma manoma. Za ka ga manoma da makiyaya suna faɗa. Wannan shi ne ya kawo wannan matsalar da muke ciki yanzu. Sai shugaban kasa ya ce ya za a yi? Ya ce to, wannan manoma da makiyayan a buɗe musu ministry tasu, a ba su aikin gashin kansu, kuma a ba su minista nasu, ya dinga zuwa riga da ƙauyuka yana jiyo korafin Fulani, ya zo ya faɗa shugaban ƙasa. Allah, ministan nan ya je ya jiyo korafin manoma ya gaya wa shugaban ƙasa, saboda a gyara, a san talaka sako ya zo gare shi. Haka zalika mu mun san wahalar da muka sha a shekarun baya yana da alaka da kulle boda. An kulle boda, abinci baya shigowa. Aka kai wa shugaban ƙasa korafi, ya ce to a buɗe boda. Kai, asali ma duk ɗan kasuwan da zai je ya kawo abinci, an ba shi dama na wata 6 ya shigo abinci free, ba za a caje shi ba. Domin me? Ya zo ya sayar da abinci da sauƙi da kuma arha, talakawa su siya da sauƙi da arha. Da wannan nake kira ga 'yan kasuwar mu, shugaban kasa ya yi nasa, ya ba da dama. Ana cewa an rufe boda, abinci baya zuwa, ana shan wahala. Ya ce a shigo da abincin, kai in ka shigo da shi ma free ne. Saboda haka 'yan kasuwar mu, mu tausaya in mun shigo da abinci, tun da ba haraji, a sauƙaƙa wa al'umma. Wannan kaɗan daga ciki da abubuwan da shugaban ƙasa ya yi wanda ya sa muka zo. Mun san 'yan uwanmu talakawa suna cikin matsi da damuwa ta rayuwa, amma a gaya musu wannan ƙoƙarin da shugaban ƙasa ya yi, su yi haƙuri, wannan ƙoƙarin zai zo shi har gare su. Yanzu duk wani matashi zai san waye kansilansa, waye shugaban ƙaramar hukumarsa, saboda haka zai je kai mai koke, kuma an ba shi kuɗinsa hannu da hannu ya maka aiki da izinin Allah. Kuma gwamnoni sun aminta da wannan tsari, sun yi farin ciki, musamman gwamnanmu na jihar Yobe ya yi farin ciki da wannan tsari kuma ya aminta da shi, wanda ya sa muka zo jihar Yobe muka tattaro ƙananan hukumomi guda 17, muka ce su zo mu yi murna, mu gode wa shugaban ƙasa, domin duk musulmi mai imani ya san Allah ma ya ce idan ka gode sai ya ƙara maka. To haka ɗan adam ma yake, idan ya yi maka sai ka gode kuma ya ƙara maka. Assalamu alaikum.
Da ake nufi da ƙaramar hukuma, local government kenan, ita ce gwamnati ta kusa da talaka. Idan ba mu manta ba, a lokacin baya, lokacin ƙaramar hukuma tana da 'yancin kanta, tana iya yin abubuwa da dama na ci gaba wanda yake samun talaka a take. Misali, a lokacin ƙaramar hukuma tana cin gashin kanta, mun gani lokacin ana Da wannan abubuwa, kwashe kwalbati da yanzu talaka yake yi, da sai dai ka fito ka ga cewa karamar hukuma ta sa ana yi da motar kwashe shara. Bololi na da unguwanni da suke kafe, za a zo a kwashe su ba tare da wani talaka ya aikinsa ba. Idan an samu outbreak, a take gwamnati take fitarwa da magani a je a magance wannan matsalar. Amma yanzu idan ka duba, sai an rubuta an kai Damaturu, wanda kafin a kawo abun maguni ya ci mutane. To wannan gwamnati, shugaban kasa Bola Tinubu ya ƙoƙarin ba wa ƙananan hukumomi 'yancin kansu, wanda kuma gwamnan yana daga cikin gwamnonin da suka amince a haka din. To insha Allah za mu ga canji na baya wanda da ba mu da shi, don lokacin komai ana yin sa karamar hukuma, amma yanzu ba wani abu da za ka ga project ɗaya da za a ce gashi karamar hukuma ce ta yi sa. A nan da idon mu mun gani lokacin local government tana da 'yancin kanta, tana da damar da take ɗiban ma'aikata. An ɗiba ma'aikata sama da 1000 a garin nan lokacin local government ita take yin abinta. Amma yanzu tun daga wannan da aka ƙwace.